Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To Hajiya Ummul Khairi, kafin mu rufe za mu so mu san cewa ko menene a kamar favorite motsa jiki ko abinci ko wuraren da kike son zuwa a rayuwarki.
Eh to, abinci dai na fi son tuwo da miyar kuka. Motsa jiki kuma ina son badminton sosai. Inda nake son zuwa a rayuwata, bana gajiya da zuwa Makka. Amma banda Makka, ina da burin zuwa Tanzania. Ban taɓa zuwa ba, amma ban san me yasa ba ina son garin. Ina ganin tallace-tallacen su, burina kawai in je Tanzania. Kila kafin ƙarshen shekarar nan ma ka ji na je. Ina son in je gurin gaskiya.
To amma business ne zai kai ki, kasuwanci ne ko dai yawon buɗe ido?
A'a, kawai yawon buɗe ido. Ina son in je Tanzania, in ga mountains da sauransu dai. Ina son garin.
Ummul Khairi, za mu ce a yanzu an yi aure ko kuwa ana nan?
Ana nan dai ana niyya.
To amma kina ga idan auren ya zo lokacin yin shi an yi, yaya kasuwancinki zai kasance bayan nan?
Eh to, bana jin zan samu matsala gaskiya. Ba don komai ba, shi yasa ma na mai da hankali a irin waɗannan sana'o'in. Saboda mafi yawanci an fi samun matsala da maza ne a ɓangaren aikin ofis. Amma wannan misali aikina ne, zan iya ƙin zuwa da wuri sai ƙarfe 10, ba ni da matsala. Zan iya tashi tun ƙarfe 4 ko 5, ba matsala ba ce. Saboda haka ni ina tunanin ma babu abin da mutum zai yi ya fi samun zaman lafiya kuma ya samu kula da iyalinsa kamar aikin hannu. Yanzu haka ina da kekuna guda biyu a gida. Zan iya ƙin zuwa nan kuma in yi aikina a gida. Saboda haka bana jin zai zama matsala.